Arsenal na hamayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kan Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Newcastle. Bayan raunin Kai Havertz, rahotanni na cewa Arsenal ta fara tunanin nemo 'yan wasan gaba da za su maye gurbinsa lokacin bazara. Ɗan wasan Borussia Dortmund na ɗaya daga cikin 'yan wasan da take farauta, wato Karim Adeyemi, yayin da take fuskantar babban hamayya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona kan ɗan wasanta na gaba, wato Alexander Isak. Rahotanni daga Spain sun ce Barcelona na son ɗauko ɗan wasa Alexander Isak, duk da kuma suna son ɗan wasan Liverpool Luis Diaz da RB Leipzig Benjamin Sesko. Barcelona ta fara sha'awar ɗan wasa Alexander Isak ne bayan gazawa da ta yi wajen ɗauko Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Athletic Bilbao. Kuma wasu rahotanni sun ce tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tuntuɓi Newcastle United kan ɗan wasan Alexander Isak, wanda darajarsa ta kai pounds miliyan 100. Me za ku ce game da wannan ɗan wasa da ƙungiyoyi guda biyu suke hamayya a kan shi, Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Newcastle? Ku sa min a comment section.